Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu ƙasar Faransa ta ji kunya, sojojin Chadi sun bi sahun AES, Nijar, Mali, Burkina Faso. Babbar magana, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji wasu batutuwa da suka faru tsakanin waɗannan ƙasashen, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan sabuwar ƙungiyar da aka kafa ta AES ta jawo cece-kuce sakamakon ficewar ƙasashe uku daga cikin ƙungiyar ECOWAS, ma'ana ƙungiyar da Najeriya take ciki, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa tun bayan juyin mulki an samu wani tsaiko tsakanin Nijar da Najeriya da kuma ƙasashen nan Mali da Burkina Faso, wanda suka fice daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS sakamakon furucin da Tinubu ya fito ya a kan Nijar. A yanzu haka za ku ji wasu batutuwa da suka faru a kan waɗannan ƙasashen a halin yanzu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Chadi, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji cewa ƙasar Chadi sun fi sahun ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka waɗannan ƙasashen guda uku sun haɗa wannan ƙungiyar ne sakamakon ficewarsu daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS, sakamakon abin da ya faru tsakaninsu da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun san haɗin kan gwiwar waɗannan ƙasashen guda ukun ya cika shekara 4, domin kuwa a yanzu haka ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar kansu a haɗe yake sakamakon yadda suke tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasashen da kuma yadda suke taimakawa junansu wajen ganin cewa kowace ƙasa ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Batun diplomasiya tsakanin Chadi da ƙasashen Rasha da sauran ƙasashe nan kuwa, masu nazarin al'amuran tsaro da zamantakewa a yankin Sahel ne suke cewa babu wani abun damuwa dangane da kafuwar ƙungiyar nan ta AES mai da'awar kafa kuma haɗa ƙarfi wajen yaƙar ayyukan ta'addanci da kuma kare kai daga tsangwama ta manyan ƙasashen duniya bayan juyin mulki da aka yi a Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar. A tattaunawa da ta haɗa ni da Abdulrahman Alkasim akan cikar ƙungiyar shekara ɗaya wato da kafuwa, wadda ta ɓalle daga ƙungiyar ECOWAS. Ya fara ne da bayyana manufar kafa ƙungiyar da aka fara ganin tasirinta a cewarsa ya zuwa yanzu.
To, na farko dai abin da ake iya cewa, da farko an kafa ta ne kama bisa ganiya ta kariya, musamman ga barazanar da ECOWAS ta yi da goyon bayan wasu kungiyoyi na kai hari a Niger saboda ta maido tsohon shugaban kasa wanda soji suka sauke. Daga baya kuma sai ta rikide ta zama ma wata ƙungiya wadda ke da manufa ta siyasa da tattalin arziki da ita kuma matsalar ta tsaro da ta shahi ƙasashen, wadda ita ta yi dalilin duka cikin ƙasashen aka samu canje-canjen gwamnatoci ta hanyar soji.
Menene abin murna ko farin ciki alal misali da kafar wannan ƙungiya ta AES da ƙasashen nan suka fice daga ƙungiyar ECOWAS?
Abu na farko wanda ake iya cewa, kamar dai al'ummomin ƙasashen sun amince da haka, suna goyon bayan haka, shine abu na farko. Na biyu kuma ana iya cewa akwai manuhohi wanda suka shahi diplomasiya, wanda kusan ƙasashen su duka guda uku suna magana yau da murya guda, har sun naɗa shugaban ita ƙungiya wanda shine shugaban ƙasa Mali, kuma kowace ƙasa daga ciki ta ƙirƙiri wani kwamiti wanda ke ci gaba da tattauna da bincike na ganin manufar da ƙungiyar za ta cimma da kuma turbar da za ta hawa.
To misali har yanzu wannan ƙungiyar ECOWAS da su waɗannan ƙasashe uku suka balle daga cikinta tana zawarcin AES nan, kamar ana ganin bakin alƙalami ya bushe kenan sun ware.
To ina ga ba iya gaugawa a ce bakin alƙalami ya bushe, duk da ke cewa al'ummomin ƙasashen suna goyon bayan hita, kuma hitar za ta tabbata ne idan wasu abubuwa ba su biyo baya ba nan da watan Januwari wanda yake kamawa. Amma abin da aka gani daga cikin ƙungiyoyi kamar ita jamhuriyar Nijar, kwanan nan bayan ziyara ta harsan harsoshin soji na Najeriya a Nijar, sun wata alaƙa ta soji da ta tsaro kenan, kuma ko da ana iya a kasance cikin waccan ƙungiya kuma a ci gaba da wasu ma'amaloli da sauran wasu ƙasashe makwabta wanda ba cikin ƙungiyar ba suke.
Sai kuma ga batun samar da fasfo na bai ɗaya misali ga waɗannan ƙasashe, ya kake ganin haka zai iya shafar ɓangaren zirga-zirga tsakanin al'ummomin ƙasashen nan da kuma na ɓangaren ECOWAS?
To gani nake ba za a samu wani canji babba ba, saboda ko ita ECOWAS kin ko kuma su ƙasashen babu wanda ke son wasu matsalar zirga-zirga ta shahi al'ummomin shi. Kuma in ka diba falfajiyar yankin ƙasashen su uku ta yi falfajiyar yankin ƙasashen ECOWAS wanda suka yi saura, kuma suna da falfajiya ta sararin samaniya wadda duka ƙasashen na ECOWAS aksarinsu idan za su tafiya wasu ƙasashe ko na tarayyar Turai ko Amerika da sauransu sai sun bi ta falfajiyar ƙasashen. Saboda haka nake ganin har yanzu akwai wata hanya, wata kafa wadda za su ci gaba da ma'amaloli ko da su sun hita daga cikin ƙungiya. Kuma musamman abin da ya shafi matsalar tsaro, matsala ce wadda ta samu gindin zamanta cikin ɓangarorin guda biyu, ko ɓangarorin ECOWAS ko kuma ɓangaren na AES.
Abdurrahman Alkasim, kama akwai waɗanda ke ganin ƙasashen nan guda uku da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar ɗin nan ba su da ƙarfin tattalin arziki na iya tsayawa kan kafafunsu fa kamar idan suka janye kwata-kwata daga ECOWAS ɗin nan. Kamar ya ku kuke ganin abun?
To gaskiya ina ganin suna iya gudanarwa, tunda in ka diba abubuwan da suka faru jamhuriyar Nijar, takunkumi wajen wata 8 da ta yi fama da shi bai sa wasu abubuwa suka dakata ba. Abubuwan da aka yi ta hange na samu wata tunzura daga al'umma saboda tsanani da wani wani duka bai biyo baya ba. Kusan ana iya cewa ma yanzu har sun iya tahiyar da kansu bisa haka nan. Kuma ga maganan nan ta man fetur da sabon yarjejeniyoyi da ƙasa Algeria, ko maganar gas tsakanin Nigeria da Niger da Algeria, wanda ake magana cubic meter wajen biliyan 23 za a yin bututu a riƙa hidda shi Turai da sauransu. To ina ga sun tunkari wasu maganganu da suka yi tattalin arziki ko kuma ɓangaren noma da kiwo, wanda gaskiya suna ganin za su iya samun dogaran kansu daga haka. Kuma bayan janye tallahi na ƙasashe na yamma na tarayyar Turai da sauransu, kuma sun ci gaba da kasancewa haka. Sai dai kamar yadda ake cewa, ko kana da kyawu ka ƙara da wanka.
Ƙasar Chadi ta bi sahun ƙasashen AES wajen kyautata dangantaka da ta diplomasiya da Rasha, bayan ɗari-ɗarin da ta samu wato a tsakaninta da tsohuwar uwargijiyarta wato ƙasar Faransa. Wannan mataki da ke zuwa a yayin da ƙawancen Nijar da Mali da Burkina Faso ke cika shekara guda da kafuwa na iya buɗe sabon babi na Chadi ta faɗaɗa ƙawancinta da wasu ƙarin ƙasashe na duniya. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Tun dai kimanin shekaru 2 da suka gabata ne shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno yake nesanta kansa daga ƙawayensa na yamma, ciki har da ƙungiyar tarayyar Turai da kuma Amurka. Fadar mulki ta N'Djamena ba ta jin daɗin kiran da manyan ƙasashen Turai ke yi na mutunta doka da oda, musamman ma dai sharuɗan demokradiyya da kare hakkin bil'adama.
Saboda haka ne shugaban ƙasar Chadi ya sake kusantar Rasha, kamar dai yadda mai bincike na ƙasar Chadi Rimaji Hoinati ya bayyana.
Il est vrai que depuis cette transition, il y a un rapprochement.
Ya ce a fili yake tun bayan wannan sauyin mulki an samu fahimtar juna a tsakanin ƙasashen Chadi da Rasha, kusantar juna da ta bayyana a kafafen yada labarai na ɓangarorin biyu da kuma ƙarƙashin ziyarar da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai birnin Moscow, inda ya tattauna da Vladimir Putin da kansa a watan Janairun da ya gabata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotannin, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da batutuwan da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu tun bayan fitar wannan labarin. Haka zalika wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rahoton. Haka zalika wasu su ma daga cikin ƙasar Mali sun fito suna magana a kan lamarin. Haka zalika su ma 'yan Burkina Faso sun fito suna magana a kan lamarin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara a dangane da waɗannan ƙasashen guda uku, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar, kuma wanne fata za ka yi musu sakamakon haɗin kan da yake tsakaninsu? Kowanne ɗaya daga cikinsu yana fata ya ga cewa ƙasar ɗaya ta ci gaba, kuma suna zama su yi shawarwari wajen ganin cewa sun haɓaka ƙasashensu domin tausayawa talakawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahotannin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan lamarin. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.